Kawu Sumaila da kuma magoya bayansu. To sai nake ganin ashe akwai wata kuma number two babbar matsala wanda idan ba a magance ta, babbar matsala ce wanda za ta rusa duk abin da aka shiga. Shi ma Abba sai ya taka tsantsan. Shi da kansa wannan rigima in ta taso ta kuɗin nan za ta cinye Central, za ta cinye arewaci, ba ƙarama ba ce. A kuɗin nan muna da manyan janarori, sojoji na gaske wanda suke kudu. Maganar Alhassan Ado Doguwa da maganar Kawu Sumaila a rediyo, wallahi na kiɗima a siyasance, domin wannan guguwar ba wasa ba ce. Guguwa ce wanda za ta iya kaure duk abin da baka tsammani. Duk wani irin shiri da kake ganin APC ta yi na ƙarfi da shiri, idan wannan guguwar ta taso, wallahi duk sai ta cinye mana abin da muka shuka gaba ɗaya, ba abin da za mu girba. Kuma a can gefe dama akwai Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gaya 'yan jaridar BBC suna magana, tana cewa kamar Abba ɗan ya koma APC ya zauna lafiya, sun zauna lafiya. Ya ce ma nan za ki bari sai an zo raba mukamai, a nan za ki san abin ya yi ko bai ba, a nan za ki san kai ya haɗu ko bai haɗu ba. Kaga tunaninsa da plan ɗinsa na farko kenan, wanda yana ganin a nan ne zai sa fatsarsa ya ebo mutane iri-iri, ko kuma abin da yake ƙi ya ga yake ƙin su mu APC ya ga mun tarwatsi a wannan lokacin, musamman APC Kano. Wannan shine shirin Rabi'u Musa Kwankwaso ya
Tun da Kawu yake a duniya, tun da ya shiga siyasa, Kawu bai taɓa cin zaɓe a matsayin karan kansa ba.
To.
Ƙarya ne, bai taɓa yi ba.
Bai taɓa ba.
To gaya min wanne ya ci tun duk wannan fa magana ba da
Lokacin da tarihin suke bayarwa.
Za ka saurare ni. Tun da muke wannan magana fa ta Kawu, tun da ka ce dai sai sau biyu Kawu ya ci zaɓe a duniya. Sau biyu.
Da wani da wani.
Ya ci zaɓe 2003, ya ci zaɓe 2007. 2003, kamar yadda na gaya maka, guguwar Buhari ce ta sa duk ɗan ANPP ya ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau, guguwar Buhari ce Allah ya amfani da ita ya kawo shi. Allah ne ya kawo su, amma amfani Allah ya yi dan shi haka iso Allah a wannan lokaci. A kawo guguwar Buhari a yi ANPP sak, aka zaɓi kowa. A wannan lokaci ko alade aka tsayar a Takai Sumaila ANPP ta tsayar, zai ci zaɓe. Inna rudu da aka yi, kamar inna aka kafa PRP.
Ba dan shi a yankin ana ƙaunar sa.
Shi ma ya sani, kamar inda aka kafa PRP a 1978, Allah ya ji kan mahaifinsa, shi ma ya shiga ya tsaya ya ci zaɓe. Babu wanda aka zaɓa a 2003, tsakani da Allah nake gaya ma, a Kano dai ba wanda aka zaɓa saboda shi. An zaɓi kowa a ANPP saboda Allah ya kawo wata guguwa ta Buhari, mutane sun zaɓe su. Kawu a wannan innan rududin ya shiga ya ci zaɓe na farko. A wannan innan rududin ya shiga ya ci zaɓe na biyu. Tun da ita zaɓe 2003 zuwa 2007, ya sake cin zaɓe 2007 zuwa 2011. 2011 da aka yi zaɓe, Kawu ban sani ba ya tsaya zaɓe bai tsaya zaɓe ba, bai dai ci zaɓe ba. 2019 Kawu ya tsaya zaɓe, daga 2011 sai 2019 15 aka yi zaɓe ko Kawu ya tsaya zaɓe bai tsaya zaɓe ba, ban sani ba, amma dai bai ci zaɓe ba. Buhari ne ya bashi special advisor National Assembly ko?
Haka. Ai bayan an yi turka-turka takarar ne an gama.
Ni ba ruwana da turka-turka. Ya ci zaɓe bai ci zaɓe ba.
A'a, amma dai an yi yan dangwale tun a matakin zaɓen fadda gwani. Bayanai suka nuna alƙalima Kawu ya kada Kabiru Gaya, an je an yi abin da aka yi ne kawai aka juyawa.
To wannan kuma maganar su ce, ba na so in shiga zancen zargi, domin ai idan da tabbas ba a zancen zargi. Tabbas ita ce, waye ya tsaya takarar zaɓen na sanata a wannan lokaci?
Kawu ya tsaya, Kabiru Gaya ya tsaya.
Waye ya ci aka ce ya ci?
An ce Kabiru Gaya ne ya ci.
To akai a ganin ka ba an ce. To duk siyasar Najeriya, an ji dan masanin Kano, ka ci baka ci bane, haka ta tsarin yake. Saboda haka wanda hukumar zaɓe ta ce ko wanda jam'iyya ta ce ya ci zaɓe, shi ya ci zaɓe. Duk wani gyara da za ka yi, ka bar shi a haka. A 2015 Kawu bai tsaya, ya tsaya zaɓe bai tsaya zaɓe ba, ban sani ba, amma dai bai ci zaɓe ba. Saboda haka tun da ya shiga inna rududin ANPP a 2003 da 2007 ya ci zaɓe, ba don matsayinsa ba, don albarkacin Allah da ya kawo guguwar ANPP ya ci zaɓe. Bai sake cin zaɓe ba sai da ya taka doron bayan Rabiu.
Kuma wannan magana ko wa Kawu daɗi ko kar wa Kawu daɗi, wallahi tallahi ita ce gaskiya.
Amma a yi inkarin cewar yana da 'yan dangwale a yankin Kano ta Kudu?
A'a.
Har a kura garin kafa an ce Kawu ya zama gagara bado.
Eh, ya zama gagara bado, alhamdulillah, masha Allah, ina ta shi munna. Amma dai bai ci zaɓe ba sai da ita ka doron bayan Rabiu. Kuma ya ci amanar Rabiu. Da shi da su Abba Gida Gida.
Me suka yi na cin amana?
Saboda sun taka doron bayansa, sun koma gurin abokan gabansa, suna so su kai Rabiu ƙasa.
To irin wannan tarihin, tunda tarihi ake yin waiwaye, akwai masana siyasa da tarihinta da suka buga misali cewa shi kansa Rabi'u Kwankwason haka yi wa irin iyayen gidansa irin su Hamisu Musa ɗin nan da ka ambata a baya. Shi ba za a fasara shi a matsayin shi ma cin amana ba?
Ko kaɗai, in ma cin amana ce bata kai level ɗin wannan ba. Zan maka bayanin dalili.
To.
Hakika Hamisu Musa uba ne a gurinmu, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Duk wanda ya fito daga Kano ta Kudu ya yi kansila a Kano ta Kudu tun lokacin ana NA ne ko menene?
Native Authority.
Yawwa, sannan ya zo ya yi minista, sannan ya zo ya yi sanata, sannan ina tare da Aminu Kano har Aminu Kano ya mutu. Saboda haka duk wanda yake siyasar PRP ta ko NEPU, NEPU ce ma ta sa saboda tsananin azaba Hamisu Musa ya bar gidansu, ya bar ƙasarsu, ya tafi Ghana ije i zauna saboda masifar NPC, domin lokacin NEPU yake. Saboda haka Hamisu Musa, Allah ya ji kansa, jigo ne. Kuma ya tattaro yara ƙanana waɗanda suke tasowa ya saka su a siyasa, a ciki har da Rabiu. Alhamdulillah, madalla, su Sa'adu Sula ɗin nan da yi chairman na local government, Allah ya ji kansa, na madalla, duk yaran Hamisu Musa ne. Duk wanda yake siyasa a Madobi yanzu yaran Hamisu Musa ne.
Ka yadda da haka?
Na yadda da haka, shi ma Rabiu ya yadda da haka.
To me yasa ya butulce masa?
Me yin butulci? Me yi masa na butulci?
Irin wannan canja guri ɗin da yadda su kawun da su Abba suka yi ɗin.
A'a.
Irinsa shi ma ya raba gari tsakaninsa da Hamisu Musa.
Lokacin da aka
Kuma lafazi mara daɗi an rawaito cewa ya riƙa fita daga bakinsa a kansu.
To Ruwaitowa daban, bari ka ji da kunnen ka tukuna, amma in koma wancan lokacin da aka kafa PDP ba Rabiu. Lokacin da PDP ta zo Kano, da Hamisu Musa da Aminu Wale da Marigayi Abubakar Rimi su suka zauna a ɗaki suka kafa shugabancin PDP. 'Yan taɓo da 'yan santsi da 'yan NPN. Allah ya sa Rabiu taɓo yake. Aka zo aka tafi, aka tafi, aka tafi zaɓe. Ko? Bayan an tabbatar da shugabanci. Da Nasiru Aliko Koki Rabiu ya ba, domin maslaha suka yi a tsakanin su, kai Rimi kawo shugaba, kai Aminu Wali kawo sakatare, kai Hamisu Musa kawo ko Umar Lida na ko treasurer, na manta. Aka zo aka haɗa aka kafa shugabancin PDP. Mutanen Rimi suka ce a ba sa son Nasiru, sun fi son yaro matashi. Ya ɗauko Yusuf Baita, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya bashi shugabancin jam'iyya, ko kuma suka bashi. Aka tafi da PDP haka. Yanzu PDP ta waye a Kano a lokacin nan? Akwai wanda zai ce tawa ce?
Haɗaka ce.
Babu mai cewa tawa ce.
Amma akwai iyayenta.
Suna nan a lokacin. Aka zo zaɓen gwamna, za a tsaye da ɗan takarar gwamna. A lokacin nan PDP abinda ta ce a tafi local government, local government, a je a yi zaɓe. Aka tafi local government, local government, 'yan takara suka fito. Rabiu Kwankwaso ya fito, an Umar Abdullahi Ganduje ya fito daga ɓangaren Santsi, wane ne Zimit ne kowa dai, mutan 'yan takara guda huɗu suka fito. Ko Rabiu yana taɓo, Ganduje ina Santsi.